Sai ki manno shi daga ƙasa, ki ɗaga. Kun gani? Ki ɗaga, ki manna shi. Idan kina da big size ne, za ki iya sawa har kafaɗanki saboda ya ɗaga.
Duk matar da ka aura, bayan an kawo ma ita, ka ga mamanta irin wannan abin ne ta yi a cucin maza, ta cuce ka, ta sa robobi ta ɗama maman suka ɗaga sama, aka yaudare ka, to ya halatta ka kama ta kai. To ban ce ka doke ta ba don raina a ɓace ki, kar ka doke ta, amma duk abin da ka kashe sai an biya ka, saboda wannan zalunci ne da cuta. Bari ku ga wai yadda masu ƙananan mama kuma suke yi na gaba. Bari mu gani.
Nan shine tsakiyan. Kin gani ba? Sai ki ɓare nan, ki manna shi daidai nan, sai ki ɗaga nan, ki lifting, ki manna. Zai riƙe shi, zai zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu cutar ma ta dawo, robobi ake siya a ɗame, wato fatar mama, a cuce mu. Wannan fatawa ce ba kunya wallahi. Ko kuɗin zance ka lissafa a cikin lissafinka, a biya ka kuɗinka, saboda zalunci ne. Malama, baki da nono, ki faɗa wa wanda zaki aura ba ni da nono. Malama, mamanki ya zube, ki faɗa ya zube, amma ki zo ki sa salatif ko wani gam ki ɗame shi ya ɗamu don ki yaudari miji ya zama a ga mamanki a tsaitsaye, alhalin ƙarya kike yi, munafuka Allah. Wallahi duk wanda aka yi wannan, kar ka yadda ka sako ya iska, don wannan tambaɗaɗɗiya ce. Saraka wani yana ya zama yana son mama tsayayye, ke kuma naki sun kwanta, sun ratattake, sun zube, amma ki je ki samu wato ledoji ki ɗaga saboda zalunci. To wannan a musulunci sai an dawo ma da komai. Wallahu alam.